Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Bayan lokaci da muka ɗauka mai tsayi ba mu kawo muku wani sabon bidiyo ba. To insha Allah a yau za mu kawo muku sabon bidiyo, kuma za mu ci gaba da kawo muku kamar yadda muka saba a baya. Kada ku manta dai ku kasance tare da mu tun daga farko har ƙarshe domin ku ga abin da muka zo muku da shi. To bari mu shiga kai tsaye zuwa bidiyon namu domin ku gani. Kamar yadda kuke gani nan, link ɗin mu gashi nan a cikin WhatsApp, so kuma za mu sa muku shi a description da kuma channel ɗinmu ta Telegram da group ɗinmu na WhatsApp. Da zarar ka danna zai nuno maka, sai ka yi can ƙasa. Za ga wani lokacin ya nuno maka inda za ka yi nan wannan ɗin kamar roadmap ɗin coin ɗin ne wanda za ka gashi nan kuna gani tun daga 2021 zuwa 2023 gashi nan. So da zarar ka shiga link ɗin zai nuno maka nan wajen, zai yi ƙasa da kai. In ka jawo ƙasa za ka ga wani lokacin ya nuno maka inda za ka yi register, inda za ka je ka ɗauko coin ɗin, wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani kamar haka. In ka taɓa download app ɗin nan, so sai ya ƙasa da kai. To idan bai nuna maka alama ta Play Store ba ko kuma bai nuna maka alama ta App Store ba in Apple ce wayarka, to za ka iya ƙara yo sama sai ka yi refreshing ɗin site ɗin. Kana yin refreshing zai yi, in ka yo ƙasa za ga alamar Play Store ta fito kamar yadda kuke gani. Ka gani in ka yi refresh gashi nan alama, ga alamar Play Store, sannan kuma ga alamar App Store. So tunda Android kake amfani da ita sai ka taɓa Google Play, saboda haka sai ya yi directing ɗinka kai tsaye zuwa cikin Play Store ɗinka. Saboda haka sai ka yi downloading ɗinsa a nan, za ga sai ka yi installing. To mu da muke mun riga mun yi downloading, sai dai mu taɓa open mu buɗe. To gashi nan kamar yadda kuke gani, da zarar ka buɗe zai nuna maka alama kamar haka. To sai ka taɓa start ɗin nan. To a nan wajen za ka saka account name ɗinka, duk sunan da ka ga dama a nan za ka iya sakawa, domin abin da za ka sa a nan shine zai zama wani invitation code ɗinka. To gashi nan mun saka Bin Malik a nan wajen, kai ma za ka iya saka abin da kake so. Gashi nan mun sa Bin Malik Arena. So duk abin da kake so kai ma za ka iya saka. Sai kuma nan wajen sai ka zo ka saka phone number kamar yadda kuke gani. Sai ka nemo code ɗin ƙasar da kake zaune sai ka saka. Gashi nan za ka iya yin searching ka ga Najeriya nan ta fito. To sai ka zo ka saka number ka a nan wajen. Sannan kuma a ƙasa kuma sai ka saka full name a nan wajen. Gashi nan da zarar ka saka full name ɗinka, to sai kuma ka taɓa next ɗin nan. Za ga yana loading gashi nan, to zai kawo ka nan wajen. To sai ka saka Gmail ɗinka a nan wajen kamar yadda kuke gani. Za ka sa Gmail ɗinka, sannan sai ka saka password, ka ƙara saka confirming password, sai ka ƙara taɓa next step ɗin nan na ƙasa. So da zarar ka taɓa next step ɗin nan zai kai ka zuwa step na gaba. To kamar yadda kuke gani a nan wajen, idan ya kaka step na gaba a nan wajen za ka ga ya sama invitation code. To sai ka saka code ɗin wanda ya gayyace ka. To a nan wajen abin da za ka saka shine sai ka saka Bin Malik, Bin Malik. Abin da za ka saka a nan wajen kenan, A ɗin guda biyu ce, Bin Malik. Idan ka saka to sai ka taɓa register ɗin nan. To idan ka saka invitation code ɗin za su baka wani ɗan coin guda ɗaya da ake bayarwa. To zai nuno maka kamar haka, sai ka taɓa got in ɗin nan kawai kai tsaye za ga ya nuno maka kamar haka. Wani lokacin in ka yi register za ga ya sa ma bad request bayan ka gama saka invitation code ɗin. To su kawai abin da za ka yi sai ka dawo baya, sai ka je ka saka kawai, sai ka shiga login ka sa password ɗinka da kuma Gmail ɗinka, zai kawo ka kai tsaye cikin application. To kamar yadda kuke gani a nan wajen gashi nan ma an yi listing ɗinsa already, a officially an yi listing ɗinsa a P2P B2B. Saboda haka yanzu za ka iya zuwa ka siye shi a wannan a cikin P2P B2B website. Sannan kuma nan shine inda za ka je za ka dinga earning ɗin coin ta hanyar watching videos. Saboda haka gashi nan kuna gani 0.075 mu za su dinga ba mu a duk awa ɗaya. Saboda haka idan kana da buƙata za ka iya zuwa ka siya wannan coin ɗin a yanzu haka. Amma gaskiya ba ma shawartar mutum ya je ya siya. Saboda haka kawai ka tsaya iya mining ɗin da za ka yi, domin in ka mai da hankali za ka samu coin mai yawa kafin su rufe, domin ƙayyadadden lokaci suka saka da za a rufe wannan mining ɗin. Saboda haka kaso 80 ma na coin ɗin ma an riga da an yi mining ɗinsa. Gashi nan idan za ka yi participate in free sale kuma a nan wajen, so za ka iya shiga cikin wannan link ɗin. In ya so sai ka je ka yi connecting ɗin wallet ɗinka, sai ka siye shi ka ajiye. Gashi nan dai duk suna gaya maka an yi listing ɗinsa in coin market cap da sauransu. To idan ka danna wayannan madannan guda uku kuma gashi nan za ka ga mining team ɗinka nan wajen, sannan kuma ga chat room inda za ku iya yin chatting, sannan kuma ga about coin S ɗin da dukkanin abin da yake ƙunshi a ciki za ka gani.
Sannan ga shop nan, wannan shine inda za ka iya yin siyayya yayin da aka baka damar da za ka iya claiming ɗin ka cire coin ɗinka. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan about CoinEx. Idan muka shiga, gashi nan duk wani bayanai za ka iya samun sa a nan wajen. Ga road map ɗinsu nan kamar yadda kuke gani inda muka nuna muku ɗazu. So za ka gani a nan. Sannan kuma ga inda ka yi contact ɗin su, ka tura musu wani bayani, gashi nan a ƙasa inda za ka yi contact ɗin su. So wannan bayan haka, sannan akwai account, gashi nan. So kun ga mu account ɗin mu bai verify ɗinsa ba, saboda haka muna da buƙatar mu verify. Sai mu zo mu taɓa verify ɗin nan. Da zarar ka taɓa verify, zai nuno maka inda za ka sa Gmail ɗinka. To ga mu Gmail ɗinka mu nan already da muka yi register da shi, sai mu taɓa send link ɗin nan. To yanzu haka sun tura mana da link, sai mu fita mu shiga cikin Gmail ɗinmu. To nan gashi nan Gmail ɗinmu ne. Saboda haka ga link ɗin nan da suka turo mana. Saboda taɓa verify ɗin nan, da zarar ka taɓa verify, gashi nan zai yi loading. So gashi nan kun ga ya nuna mana cewa verification ya yi successful. Saboda haka sai ka fita ka yi minimizing, sai ka koma cikin application ɗin naka kamar yadda kuke gani a nan wajen yanzu haka. To gashi nan kun gani, duk da haka abu ba sa mana verify ba. To amma ne idan ka yi back ka dawo ka ƙara shiga, za ka ya saka maka verify. To bari mu koma kuma. To gashi nan ya sa mana ya yi sun yi verify ɗin mu. So abu na gaba kuma shine sai nan wajen answer ne na question wanda za ka buƙace su, za ka iya tambaya. Sannan kuma tambayar da aka fi tambayar su shine waɗannan suke yi bayani a kansu, tambayoyin da aka fi musu. To gashi nan za a gani irin tambayoyin da kai ma ƙarshen ta kana da buƙatar su, za ka samu amsar su a nan. Gashi nan sun ce ba za ka iya trading ba sai 2023, ɗaya 17 ga wata, sannan za ka iya yin trading ɗin abin da ka samu. Sannan kuma mining ɗin kawai za a yi shi ne zuwa 31 ga watan Disamba. Kun ga kenan yanzu muna da wata 2 da wani abu kafin a wannan. Da zarar an ce 1st January ta kama 2023, to babu wani ragowar mining da za a yi, sai dai kuma a jira trading da kuma withdrawing. Sannan kuma gashi nan suna faɗa ma gaba ɗaya guda wannan ɗin yana karɓar mutum miliyan 5 ne kaɗai ake so su yi mining ɗin a lokaci guda ɗaya. Idan ya zama na cewa ka yi log out tsawon kwana 2, 48 hours, baka shiga ba, to za su zare ka. Saboda haka za su saka wani. In ya so kai ba za ka samu damar shiga ba sai dai idan wani ya zama na cewa shi ma ya yi log out tsawon 48 hours bai shiga ba. Saboda kun ga suna zaburar da mutum cewa sun fi son active member. Sai ka zama active sannan za ka zama na cewa sun barka ka ci gaba da mining a wannan application. Sannan kuma gashi nan suna faɗan me dalilin da yasa suka baka. Gashi nan za su ba da wannan give away na wannan token ɗin. Gashi nan dai bayanai da dama wanda kake buƙatar sani za ka same su a nan wajen. Ga shop nan shi ma inda za su ba da dama mutum ya ba da CoinEx ɗinsa, sannan kuma ya yi exchanging da wani abun da yake buƙata a cikin shop ɗin. Ga shi nan dai dukkanin abin da kake buƙata za ka sani saboda yanayin lokaci. Saboda haka wannan shine abin da za mu sanar da ku.